أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a 26 ga watan tara, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da a 4 ga watan 4.
Kwanan watan 26 ga watan tara shi miladi.
2025 shine miladiya ko yau miladiya. Sannan 4 ga watan 4 shekara ta 1447 a hijiriya. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafin mai albarka, littafin al-usul al-thalatha. Mun fara darasin littafin tun daga wajen da mawallafin littafin yake cewa: "I'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail. Al-ula al-ilmu." Mun yi wannan. Sannan mun yi na biyu shine mai al'amalu bihi, ma'ana al'amalu bil ilmi alladhi ta'allamna, yin aiki da ilimin da muka koya. To yanzu za mu shiga na uku, shine athaniya al'amalu a athalitha ad-da'watu ilay. Ma'ana bayan kayi ilimi kuma kayi aiki da ilimi, to abin da ake so shine kai kira zuwa ga ilimi. Da haka malam sai ce athalithatu ad-da'watu ilayhi. Shi sa aka mai take da al-mas'alatu thalitha ad-da'watu ila Allah ko ad-da'watu ila al-ilm. To malamai sai suke cewa wannan damirin na cewa ad-da'watu ilayhi ina yake komawa? Yana komawa ne alal amali ko kuma alal ilmi? Ma'ana zaka kira mutane ne zuwa ga aiki da ilimi, ko zaka kira mutane ne zuwa ga aiki da zuwa ga aiki, ko zaka kira su zuwa ga ilimi ne, ko zaka kira su zuwa ga aiki? To kaga abu na farko da ake fara shine ilimi. Mun karanta aya, fa'lam wannan, sorry, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani, sai aka ce fa'lam annahu la ilaha illallah, kai sani cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. To kaga wannan zamirin, abin da malamai ke cewa yana kira zuwa ga ilimi, yana kuma kira zuwa ga aiki da ilimi, domin zaka iya hada abu biyu kuma ka ba su damiri guda ɗaya. Wallahu wa rasuluhu, sai ce ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin, ko ba haka ba? To da haka wannan ana cewa ad-da'watu ilayhi, ma'ana ana nufin amma ad-da'watu ilayhi ma ad-da'watu ila al-ilmi wad-da'watu ila al-amali bil ilmi. Wannan shine abin da zaka ringa kiran mutane zuwa gare shi. Na farko su ilimin, kuma su aiki da ilimi. Idan kai aiki babu ilimi, in kai aiki babu ilimi, to ka zama banasari. In kuma ka sani ba kai aiki da shi ba, ka zama ba Yahudi. To in kana so ka zauna a matsayin annabawa da siddiƙai da shahidai, shine kai ilimi, kai aiki da shi. Muna gane? Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Shine fassarar da kace ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai kuma kace siratal menene? Siratal ladina an'amta alaihim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal maghdubi, ba tafarkin wanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa. Su kuma Yahudawa me sifar su? Sun yi ilimi amma ba sa aiki da ilimi. Wala dallina, ba kuma tafarkin batattu ba, su ne wa? Nasarawa, ba ilimi sai ibada, sai zuwa coci, ba a san komai ba. An gane? To kai kuma sai kai kira.
Abinda zaka kira mutane zuwa bayan sun yi ilimin kuma su yi aiki da shi. To wannan yana nufin akan yin, wato yana nuni cewa yin da'awa iya daga cikin manya-manyan Allah abubuwan da Allah ya farlanta wa al'umma. Wannan Qur'ani ya nuna wannan. Ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Allah ce lalle a samu wata al'umma a cikin za su rinka kira zuwa ga alkhairi. Suna umarni da kyakkyawa, suna hani ga mummuna, waɗannan su ne masu rabauta. Kuma Allah ya ce, manzo Allah ya faɗa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Anan kuma Allah sai ya ce ga ya musu ku yi wannan shine tafarki na da nake kira zuwa ga Allah. Ala basiratin ay ala ilmin ana wa man ittaba'ani, ni da duk wanda ya bi ni, ma'ana da duk wanda ya bi Annabi sallama, kana yin ilimi, yana aiki da ilimi, shine ad'u ila Allah ala basiratin. Zai yi ilimin, zai aiki da ilimin, kuma zai kira mutane zuwa ga ilimin. Wannan shine tafarkin Annabi da wanda yake bin sa. Ashe malami dan yayi ilimi, to kuma ana buƙatar sa da abubuwa guda biyu: aiki da ilimin da kuma kiran mutane zuwa ga ilimin. Shine tafarkin manzon Allah da wanda ya bi shi. Wala hadhihi sabili ad'u ila Allah, kaga sai kai ilimin sannan zaka zo kai kira zuwa ga Allah. Ala basiratin, sai ce akan basira, akan ilimi. Kaga dole sai kai ilimi zaka yi kira kuma bayan kai aiki. Sai ce wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban zama daga cikin mushrikai ba. Saboda mushrikai ba sa ilimi, ba sa aiki da ilimi, balle su kira zuwa ga ilimi. Kaga me wannan yake nuna ba? Can an raba mu da hanyar Yahudawa, shine me? Ilimi ba aiki. Hanyar Nasara, aiki babu ilimi. Su kuma mushrikai babu ilimin ba aiki. To duka an raba mu da su. To menene hanyar mu ta daidai? Shine na farko ilimi, na biyu aiki da ilimi, na uku kira zuwa ga wannan ilimi. Sannan kira zuwa ga hanyar Allah shine daraja da kimar wannan al'umma. Shi yasa Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Da mun gane? Shi yasa ya ce qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada, sai ya ce illa balagan min Allahi wa risalati. Dole suna nuna yadda manzon Allah ya da'awa ne. Ya ayyuhal muddathir, sai ya ce qum fa'andir. Qum fa'andir. Ka tashi kai gargaɗi. Mun gane ko? Kuma haka manzon Allah ya dinga da'awa, ya dinga da'awa, a sai da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Shi sa Bin Baz yake cewa, ya daga cikin maganganun Bin Baz masu banƙaye, yake cewa yanzu da'awa ta hau kan kowa da kowa, da ne fardu kifaya. Bin Baz ya ce ad-da'watu ila Allah al-ana fardu aynin ala kulli muslimin wa muslima. Kira zuwa ga hanyar Allah wannan farilla ce ta aini. An san farilla ta aini ko? Muna da farilla kala biyu, akwai wajibul kifa'i, akwai wajibul aini. In an ce aini, bari ma misali zaka fi ganewa. Yanzu mu sallar, mun yi sallar magriba. Shin wajibi ne sai kowa ya yi sallar magriba ko ba wajibi ba ne? To tunda ya hau kan kowa shine wajibul aini. Amma yanzu a ce a bayan layi an yi rasuwa, za a yi sallar jana'iza, muna karatun nan ba mu je ba, amma sauran ƴan unguwa sun je sun mai sallah sun kai shi, mun yi laifi? Ba mu yi laifi ba. Wannan wajibul kifa'i ne, wani na iya ɗauke wani. To bin sai ya ce da'awa in ta zama wajibul aini akan dukkan musulmi da dukkan musulma. Kullum bi hasbi qudratihi wa istita'ati, kowa gwargwadon damarsa, gwargwadon ikonsa. Li'annana na'ishu zamananin tashara fihi al-batil wa ahlu, domin muna cikin wani zamani da ƙarya da ma'abota ƙarya su suke cin kasuwarsu. Bin Baz wata magana ya ce wa wallahi, ya ce na rantse da Allah, man tashara al-batil wa ahlu, ba yadda za ka ga wato ƙarya da ahalin ƙarya suna yaɗuwa ana sanin su, illa yawmun an takhalla anil haqqi ahlu, sai randa su kuma masu gaskiya suka nisanci hanyar gaskiya. Da aka Sheikh Bin Baz yake cewa Fa wajibun ala kulli muslimin, wajibi ne akan dukkan wani musulmi, an yuballiga dinallahi ala qadri istita'ati, ya isar da saƙon Allah gwargwadon ikonsa. Wa bi qadri ma 'allamahu Allah tabaaraka wa ta'ala min al-ilmi, kuma gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai na ilimi. Muna gane ha? Shi yasa Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a kitabu ahadith al-anbiya, babu ma dhukira an bani Isra'il. Yace ballighu anni walau aya. To ko isar da sakona ko da aya ɗaya ka sani. Aya ɗaya ka sani, ka haddace wala taqrabu zina, to isar da ita ga al'umma. Ka haddace innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, isar da ita ga al'umma. Ka haddace wala taqrabu malal yatimi, isar da ita zuwa ga al'umma. Ka haddace wa yas'aluna yas'an anil mahid qul huwa adan fa'tazilu an-nisaa fil mahid, isar da ita zuwa ga al'umma. Ka haddace wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, ka isar da ita, ballighu anni walau aya. Wa hadithu an bani isra'ila wala haraj. Kuma kazantar da abu daga banu isra'ila babu laifi a ciki. Wannan ana magana akan isra'iliyat. Isra'iliyat kala uku ne. Akwai wanda ya dace daga shari'a da shari'ar mu, to nan ka isar da shi, wala haraj, babu laifi a ciki. Akwai wanda ya ci karo ga shari'ar mu, wannan kai watsi da shi. Akwai wanda shari'ar mu ta yi shiru, maqadahu minan nar. Duk wanda ya kirkiri ƙarya akan manzala sallama, ya ce annabi ya ce bayan annabi ya ce ba, to ya tattali gurin da zai zauna a gidan autar jahannama. Ya tattala. Muna gane ha? Saboda me? Manzala sallama baya buƙatar sai kai ƙarya zaka daga darajar shi. Shi komai Allah ya masa. Allah ya tsarkake harshensa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya tsarkake zuciyarsa, ma kadabal fuadu, ya tsarkake. Allah ya tsarkake idan sai ce ma zagal basaru wa ma taga. Allah ya tsarkake, Allah ma yake co kam ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma Allah da kansa ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ce saboda wata rahama ta wajen Ubangiji ka sai ka zama mai sauƙi da sahabban da suke tare da kai. Da ka kasance mai tsaurin zuciya, mai kaushin mu'amala, da su duk sun gudu gare ka. Amma ka sani mutane ne za su ma kuskure, sai Allah ce fa'fu anhu. Za su iya saba wa Allah, wastaghfir lahum. Sannan suna da ra'ayi mai kyau, wa shawurun fil amr. In kai shawara da su ko fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To da haka annabi baya buƙatar ka mai ƙarya, baya buƙata. Shi sa za ga mutane suna ganin kamar akwai burgewa kai annabi ƙarya, sai a zo a ce an haifi annabi sallallahu alaihi yana da shayi, bayan hadisi ne na ƙarya, bai tabbata ba, babu shi. Ka karanta irin su al-la'ali al-masnu'a fil ahadith al-mawdu'a, ka karanta irin su Tuhfatul Wadud bi ahkamil maulud. Ibn al-Qayyim ya yi dogon labari. Magana cewa an haifi annabi idansa da kwalli ba ta tabbata ba, la asla lahu. Malamai ce suke wannan hadisin la asla lahu, bai da asali. Shi wancin da aka samu isnadin sama, isnadin akwai ikhtilaf a kansa, akwai inqita'i a cikin sa, sannan shi kansa hadisin akwai ilal a cikin sa. Hadisi ne da bai tabbata ba. Muna gane ya saboda me? Annabi baya buƙatar sai ka mai ƙarya. Ayoyin Qur'ani ga sunan da yawa. An tambayi Aisha menene ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah shine Qur'ani. Duk inda kaji Allah ya ce kada ayi, to annabi bai ba. Duk inda Allah ya ce ayi, to annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To kaga ashe ya zama dole ka san addini, ka san annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ka faɗa abin da yake daidai da shi. Shi sa malamai suka ce yanzu ka zo ka ce kai mafarki da annabi, manzo Allah ya faɗa ce mutum ba zai taɓa mafarki da shi ba dan shaidan baya kama da shi. To ba duk mafarkin da kai da annabi ba ne zama mafarki da annabi. A'a, wata rana Abdullahi dan Abbas wani zai ce mai yayi mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce siffanta mana shi.
Yana da kaza, bai da kaza, irin abubuwan da muka karanta a Shama'il Muhammadiyya. Yana gamawa, Abdullahi ɗan Abbas zai ce da ma da a ce ka rayu da shi, ba za ka siffanta shi ba sama da yadda ka siffanta shi yanzu. Da haka wanda ka gani manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu wani an taɓa buga a jarida Al-Mizan, wani ya ce yayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya gan shi yayi kama da Zakzaky, ko yana da irin zaƙin Zakzaky haka. To kaga wannan ba Annabi gani ba, shaydan ya gani, dan shaydan baya kama da Annabi. Muna gane ha? To da haka ba za ka yi wa Annabi ƙarya ba, baya buƙatar ka mai ƙarya don ka ɗaga shi. Da kuma irin wannan karatun wani malami ya zama matsala, ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana kai watsi da ita, magana ƙarya ce. Dalilai ne guda huɗu suke sa ake yin magana. Na farko dai, akwai waɗanda yaran wani malami ne da ya ɓarambata ma akan Annabi da sahabbai. Malamai suka ringa neman sa su zauna da shi tsawon lokaci, ya ƙi yadda. Da ya ƙarshe dai Allah ya sa aka samu wata gwamnati da take kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sa aka tattauna, ya kasa kare kanshi, daga nan aka je kotu. Bawan Allah nan bayan an tattauna da shi, an kure shi, har ya zo ya ce ya yadda, amma waɗansu suka zugo suka ce kar ya yadda. A lokacin ai hujja ka sallamawa, ba wai ka yadda kai akai ba. To wannan dalilin cewa ya janye din yasa aka je kotu. Ya a kotu ya kasa bawa kansa kariya, kuma aka yanke mai hukunci irin hukuncin wanda ya taba daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda aka yi wannan abu, yan ɗariƙarsa da masu bin sa suke dagewa dole a cikin ahli sunna sai an samu waɗanda za a ce su ma sun yi irin wannan. Mu ko ba san mu da irin wannan ba. Dan na san labarin Abdul Inyas da abin da ya faɗa game da manzo Allah yana wajen ku, kun sani. A cikin su ne, a cikin su aka samu mutumin da ya ce maulidi ko Annabi ya hana sai sun yi. Wannan notorious abin na fact ne, ko a kotu baka buƙatar kai preview wannan, kowa ya sani. Sannan waƙoƙi sun yawo, wani ya zo ringa "Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi shehi ya fi Allah ubangiji na." Ga irin waƙoƙin "Afwan afwan ya Barhama" da an yi su. A cikin ku ake samun irin wannan. Mu Allah madaukin sarki ya tsarkake mu saboda abin da muka yarda da shi shine Qur'ani da kuma sunna. Qur'ani maganar Allah, sunna kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ba kuskure, kuma sunna babu. In dai sunna ta inganta, ba kuskure a ciki. Qur'ani ko baka so sai ya inganta ko bai inganta ba. Kana zuwa kace aya ta inganta, daga nan za a gane kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ba wata aya da bata zaka zo ba ma a faɗar wannan game da aya. Wannan tabbatacciya sai dai a yi samun nasik ko mansukh, ko za a samu mutlaq da za a yi taqyidin sa, ko mujmal da za a yi tafsilin sa, ko wani abu makamancin wannan. Amma dai a ce aya ta inganta, to an san kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Shi Qur'ani gaba ɗayansa mutawatir ne. To cikin su ake samun wannan. To wannan shine dalili na farko, so suke wai ayi ramuwar gayya. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu me yasa wasu suke so ai haka? Wasu ne suke so su yi amfani da dama cewa kamar shi wannan malamin da ake so a tuhuma a baya yana da takun saƙa da wata ƙungiyar siyasa ko kuma da gwamnati a yanzu. Muna gane? To da haka bari su yi amfani da wannan damar sa, wato har zuƙo gwamnati ta hau kan wannan malamin, kawai a je a far masa, a ce ai kaza yi kaza yi bayan bai ba. To abu na uku, suna ganin kila shugaban gwamnatin ana raɗe raɗin ɗan ɗariƙa ne, to shi ma bari a haɗa baki da shi, suna son su tunzuro shi ma ce bari a ɗauki mataki. To wannan suna daga cikin dalilan da suka sa. To zargin siyasa, za a iya zargin siyasa. Me dalili? An ga waɗanda 'yan siyasa ne ba a san su da wani ɓangare na addini ba sun fito suna cewa a ɗauki mataki. An ga wani mawaƙi irin ɗan nanaye haka, yana waƙa fim, yana waƙa siyasa, ya fito ya yi waƙa cewa wai a ɗauki mataki, kuma ya yi bidiyo ya ce a ɗauki mataki. To kai mawaƙi mai shigo da kai harka addini? Mawaƙi ne kai, ko mun san ɓangaren da kake. To wannan ya ƙara ƙarfin zargin cewa muna ganin cewa Kamar ana son malamin nan sai an ɗora masa laifin da bai yi ba. Haka nake muke zargi. Amma me ya kai mawaƙi ya zo ya yi waƙa? Me yasa lokacin da ake tuhumar wancan malamin da ya taɓa janabin Annabi buga kayi waƙa ba? Ko kayi waƙa wannan lokacin ka ce a ɗauki mataki? Me yasa sai wannan da baya shiri da jam'iyyar ku ko kuke ganin sa maƙiyi a gwamnatin ku, to sai shi zaka zo kai waƙa ya ɗauki mataki a kansa, amma wancan da laifi ya tabbata a kansa baka sa an ɗauki mataki a kansa ba, baka yi waƙa ba? Mu yan adam ne, dole mu zargi. Da a ce wancan kayi, wannan ma kai, sai mu ce Annabi kake so. Amma tunda wancan baka yi ba da yafi zafi, wanda ya tabbata ma an yi laifin, kotu ta tabbatar da cewa an yi laifin baka yi ba, sai wannan da ake ƙoƙarin a dora mutum abin da bai yi ba, to nan kuma ka zo kai waƙa, kaga dole mu zarge ka. Idan wannan malamin yayi, za mu ce yayi, amma bai yi ba, ba za mu ce yayi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma alhamdulillah, kullum ina faɗa, abin da na fahimta shine gwamnan Kano yana da hankali, yana da basira, sannan yana nufin alkhairi ga al'umma. Sannan na fuskanci ya fara fahimtar cewa amana aka ɗora mai ta al'umma. To ya sani Allah zai tice shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tunda Allah ya ba annabawa amana, ya ce sai ya tambaye su, kai ma sai ya tambaye ka amana. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah zai manzanni tambaya, zai tambayi ma wanda aka aikawa, kuma zai ba da labari da ilimi. Allah bai kasance baya nan, iya gurin da iliminsa da ganinsa da kuma jinsa, ya san duk abin da aka yi. Abin da mai kira shine gwamna ya adalci. Kuma alhamdulillah, gwamna sai ya tura matsalar zuwa ga shura. Duk da dai shurar babu mutanenmu da yawa a ciki, wanda kuma shurar kamata ya ta zama irin shura ta Malam Ibrahim Shekarau, kowane ɓangare su kawo wakilci, dan an tashi za a yi hukunci a kowa adalci. Akwai mutanenmu a ciki, amma an sa mutanen da suka fi namu yawa. To shura ma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Wannan ba harkar siyasa bace. Dan an yi wancan da yayi laifi, ba za ku zo ku ce dole sai an nemo wani ma an ce shi ma yayi laifi ba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Abu na huɗu na manta ban faɗa ba, akwai mutanen da suke zargi, zargi ne cewa wannan abubuwan ana harzuko su ne dan mai yiwuwa ana son a fito da Abdul Jabbar. To bari a haɗa wannan wutar, wannan zargi ne mutane suke. To akwai wannan zargin. To abin da nake so na ga duka jami'an gwamnati, kuna da dama in haka ne, in gaskiya ne, kuna da dama ku fito da shi, kuma ba abin da za mu ci. Amma dai ku sani Allah ya manzo Allah alƙawarin sai kare shi, ya ce wallahu ya'simuka minan nas, kuma ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Da masu yi ma izgilanci da sauran mutane, in dai suka zo za su yi ma wani abu, to Allah zai ba kariya. Shi sa Ibn Hajar a cikin littafin Ad-Durarul Kamina ya kawo kissa wani banasari yana wa'azi, amma saboda gaba duk wa'azin da zai sai ya bata Annabi sallama, sai ya ambace shi. Wani kare ya fara hajijiya zai zo ya maganin sa. Wani ya ce masa, ka daina wa'azi kana taɓa annabin musulmi, saboda in kana taɓa shi shine karen da yake ƙoƙarin zai zo ya maganin ka. Sai ya ce a'a, yana kwance ne ya ga ina wa'azi ina daga hannu, sai ya ɗauka cewa tsokanar sa nake, shine yake dan wannan haniniyar. Da haka bawan Allah sai ya ci gaba. Da haka shi wannan kare ya kwato daga inda yake, ya zo ya hau kan wannan bawan Allah ya kace kace da shi, sannan ya koma inda yake kwanta. To Allah yana da hanyoyin da zai kare shi. Da haka idan ku ba za ku ba shi kariya ba, ku je ku yi abin da kuke so ku yi. In gaskiya ne zargin, ku yi abin da kuke so ku yi. Amma dai ku sani Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Manzo Allah ba wasa ba ne. In mutum yayi ai masa hukunci, babu laifi. Amma mutum bai yi ba, kawai a dage ta ko da ko ha maza ko ha mata, by hook or crook, a ce dole sai an ce yayi, wannan ba daidai ba ne. Da haka abu abin da muke kira shine ai adalci. Kunu qawwamina bil qist, ku zama masu adalci. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, wani gurin wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ku kiyayya da wani mutum ya sa ba za ku yi adalci ba. Ai abu dan Allah.
Ai abu dan Allah, ko muna ganin cewa lallai gwamna akwai nagarta, akwai kirki a tare da shi, kuma na san zai yi abin da ya dace da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda muhimmancin da'awa, hadisi cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad da isnadi sahihi daga Zaid ibn Thabit. An rawaito hadisin ma ta hanya Abdullahi dan Mas'ud da Anas ibn Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Nadara Allahu ra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu hatta yuballighahu ghayra." Manzo Allah sallama ya ce Allah ya haskaka fuskar mutumin nan wanda ya ji hadisi da gare mu, ya haddace shi, ya isar da shi zuwa ga wani. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa, Majmu'ul Fatawa, yake cewa wannan addu'a ta shafi mutane guda uku. Mutum na farko shine wanda kawai ya san hadisi amma kawai mujarradun riwaya, bai san dirayar hadisi ba, bai san fiqhun hadisi ba. Yace wannan abu ta shafe shi, wannan addu'a shi ma Allah zai haska fuskar sa. Kawai da ya san akwai hadisi amma ya inganta bai sani ba, mai hadisi yayi koyarwa bai sani ba. Na biyu, mutumin da ya san hadisin, ya san ya inganta ko bai inganta ba, amma bai san fiqhun hadisin ba, shi ma ya shiga. Na uku, mutumin da ya san hadisin, ya san dirayarsa kuma ya san fiqhunsa, shi ma ya shiga. To akan wannan magana ta Ibn Taymiyyah, dole ya kasa wannan gardawan da suke karatun Qur'ani. Su ma sun san Qur'ani, kila wasu daga cikin su ba san fassara ba, ba san me aya take koyarwa ba, amma in ka titse su akan kwana kace kaza kake so su karanta ma, za su karanta ma. Bal ma sukan karanta Qur'ani ko ina inda ka san Fatiha. Waɗansu daga cikin su sun san shi yadda ya kamata. In dai mai hadisin da hadisi kawai ya sani, bai san diraya ta hadisin ba, bai san fiqhun hadisi ba, ya shiga wannan ayar. Don haka gardin ma da ya karatun Qur'ani bai san fassararsa ba, bai san me yake karantarwa ba, to shi ma duk abin da mai Qur'ani yake shiga ciki, shi ma zai shiga ciki. Sai dai kowa zai shiga akan gwargwadon ƙwarewarsa da gwargwadon yadda ya koyi al'amuran da suke da alaƙa da Alƙur'ani. Allah shi da mu. Sannan mun kalli muhimmancin da'awa, mun kalli hadisin da ke cikin Muslim, hadisin Abu Huraira a Kitabul Ilmi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Man da'a ila al-huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a." Duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a, wannan abin na shari'a ne ka kira aka amsa ma, to Allah zai baka lada. Bayan ladanka na kira, Allah zai baka lada gwargwadon mutanen da suka biyo ka. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Dan an ba mutane lada kuma ba zai hana kai, ba zai sa a tauye naka ladan ba, za a tauye ba. Muna gane ha? Su waɗanda suka biyo ka din, dan an baka wannan ladan, to ba za a tauye nasu ba. Hakan ba zai tauye ladan su ba. Misali, ka kira mutane guda biyar zuwa ga sunnar ashwaki, sai suka amsa, kaga za a baka ladan ka kira su. Su kuma da suka aikata, to za a baka lada gwargwadon su da suka biyo ka din akan wannan sunnar. Wannan kuma zai sa a tauye nasu ladan ba. Allah yana da iko akan wannan. Wa man da'a ila dalalatin, duk wanda ya kira zuwa ga wani bata, kana alaihi min al-ithmi mithlu athami man tabi'a. Duk wanda ya kira zuwa ga wata hanya mummuna ta zunubi, bayan an raba mutane zunubansu, kuma za a baka zunubin kowanne daga cikin su. Kaddara kowanne ya samu goma goma, za a haɗa ma 50 a baka. Kuma wannan ba zai la yanqusu dhalika min athamihim shay'a, wannan ba zai tauye nasu zunubin ba. Idan mun kalli hadisin Muslim ko hadisin Bukhari da Muslim na Jarir ibn Abdullah al-Bajali, yake faɗa ce: "Bay'atu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala an-nushi li kulli muslim." Na manzon Allah mu baya akan yin nasiha ga kowane musulmi. To wannan me yake nunawa? Shine kira zuwa ga hanyar Allah, shine addu'atu ilai. Shi yasa Allah ya ce: "Falidhalika fad'u wastaqim kama umirt." Saboda wannan ne kai kira zuwa ga hanyar Allah kuma ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. To da haka wannan yana kira ne zuwa ga yin da'awa da kiran al'umma zuwa ga hanyar Allah subhanahu wataala. Sai dai malamai suka ce wajen yin da'awa ana so kai amfani da uslubi da ya dace, kai amfani da hanyar da ta dace. Har malamai suka ce inna usula hadal manhaj Ad-da'wi, to wannan Allah ya bayani sa, kad bayyanahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi bi qawli. Allah ya bayyana shi a cikin littafinsa da faɗin sa cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ana Allah ce kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi kyakkyawa. Ma'ana suka ce hikima shi ne yin amfani da tsarin da ya dace a kowane guri. Wani gurin ka je za ka yi laushi, amma wani gurin za ka yi zafi. Ba kullum ka zama laushi ba ko kullum ka zama zafi, a'a, dole sai ka yi taushi. Muna gane? Shi yasa suka ce manzo Allah ya zama mai tausayi, mai sauƙi a cikin mutane. Bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik. Kuma sun kafa hujja da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, id ahba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sannan hadisi cikin da yake bayyana wannan usul na wannan manhaji na da'awa shine hadisin Aisha. Hadisin Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, ya Aisha, inna Allah rafiqun yuhibbu ar-rifq. Allah yana da taushi, yana da sauƙi, to kuma yana son a ringa sauƙaƙawa, tausasawa. Wa yuti 'ala ar-rifqi ma la yuti 'ala al-unf. Yana bayar da, Allah yana ba ku albarka, yana ba ku abin da kuke so in kuka fito ta hanyar sassauci da sauƙi akan ku biyo ta hanyar tsanani. Ma'ana ta hanya a hankali an fi samu. Kuma za mu ga wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin balaraban kauye, wanda hadisi ne cikin Bukhari a Kitabul Adab. Yazo ya samu wani gefe a masallaci kawai ya fitsari. Yana yin fitsari, yana yin fitsari, sai sahabbai suka kansa za su yi maganinsa, ba a fitsari a masallaci, irin yan zafin kan da kan za akwai sai za kana zuwa kai wani abu, yan zafin kai za su yi kanka. To sahabbai ba a wasa a masallacin Annabi. Suka yi kansa, zala ce ku ƙyale shi. Yasa aka ɗebo mazubi ko guga na ruwa, yasa aka zuba a gurin. Sai ya kira shi, ya ce, bawan Allah, wannan masallaci an gina shi ne dan sallah da karatun Qur'ani da zikiri da addu'a da kaza, ba gina shi dan kaza dan kaza ba. Sai ya gane, da ya gane ya ji daɗi, sai ya ɗaga hannu, sai ya addu'a, sai ya ce, Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce, ya Ubangiji, kamar rahama, kuma wannan annabi ma kamar rahama, amma bayan mu kaka yi kowa rahama. Muna gane ha? Bayan mu, ya Allah, kaka yi kowa rahama, ka ƙyale su. Manzo Allah sai sallama ya ce, laqad tahajjarta wasi'an. Yace ai ka kuntata abin da yake a yalwace, saboda me? Wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahmar Allah ta cika ko ina da ina. To da haka a wajen yin da'awa wannan manhajin ake ɗauka. Wani gurin za a yi zafi, wani gurin za a yi sanyi. Sannan wajen yin da'awa ana so mutum ya ringa amfani da choice of words, ma'ana ka ringa zaɓin kalmomin da ya dace ka faɗa don kar mutane su ji haushinka. Ba so ake za ka gaya mutane gaskiya, amma ta hanyar da ta dace. In ka zo kana wani wa'azi kana zara ido kana kaza, ba wanda zai tsoron ka. Kanka kake ba tsoro kawai. Duk wanda bai kaza ba, to kai hukuma ne ka ce duk wanda bai kaza ba za mu mai kaza? Ai kai ba hukuma ba ne. Wannan zafin kai ne. Kuma kowa zai iya kafa speaker sa in ya ga dama a cikin falonsa da ya zage-zagen da yake so. Amma abin da ake so, abin da mutane za su gamsu su yadda. Sannan kuma abu na biyu, dole ne mutane su ringa wato la'akari da su ringa la'akari da kaskantar da kai a cikin harkar da'awa. Dole ne a dinga kaskantar da kai. Misali, Baihaƙi ya fitar a cikin Shu'abul Iman da Ibn Asakir a cikin tarihinsa da kuma Ibn al-Qayyim a cikin Madarij Salikin. Aka tambayi Fudail ibn Iyad game da tawadu.
Yace tawadu shine mutum ya kaskanta akan a gaban gaskiya, kuma ya miƙa wuya zuwa ga gaskiya, kuma ya ringa karɓar gaskiya. Kowa ya ya faɗa. Ka kaskanta a gaban gaskiya, ka miƙa gaskiya kanka, sannan ka ringa karɓar gaskiya a gurin duk wanda ka ji, ko masoyinka ko maƙiyinka, ko yaro ko babba. In ya zo ya gaya ma, za a gani. Shi sa za ga hatta annaba akwai aka aiko suna yara. Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa, sai ce wa atainahu alhukma sabiyyan. Yaro dan shekara 1 zuwa 7 shine as-sabi. 1 zuwa 3 ko zuwa 7 shine as-sabi. Wannan dan yaro as-sabi an ba shi sa su malamai suka ce annabi Yahya bai fi shekara 7 ba aka ba shi annabta. To ashe za a iya samun yaro ƙarami ya gaya ma gaskiya kuma karɓa ce aiki ne. Sannan abu na uku, kada ka ringa rutsuwa da aikin da kake na kira zuwa ga Allah. La'alla tun da ka fara da'awa zuwa shekara 20 zuwa yau, ko ɗaya Allah bai karɓa ba. Zai yi ba. Shi sa Abu Darda, waɗansu suna cewa sai na Ali, ya ce shi sallar da yake da ya san Allah ya karɓi sujjada ɗaya, ya ce da ya ji daɗi, saboda Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kada Allah yana karɓa ne ga wurin masu jin tsoron Allah. To a tafarkin da'awa sai ka ringa roƙon Allah ya karɓi ayyukanka. Allah ya sa wannan khutbar da zaka yi ta zama alkhairi. Allah ya sa wannan wa'azin da zaka yi zama alkhairi. Wani sa'in zan yi huɗuba sai na sa goshi na ƙasa na yi addu'a. Ki ce Allah ka sa wannan abin da zan zo ne ya zama alkhairi ga al'umma. Ko ya huɗubar da na yi, kafin na fito sai na yi sallah raka'a biyu, na roƙi Allah, na ce Allah ya sa wannan huɗubar ta zama mai amfani ga al'umma. Na ce kuma Allah ya sa Allah ya karɓa, saboda ba lalle ba ne Allah ya karɓa. Dan kai aiki ba ni dole sai tun ba tilasta mai za ka yi ba. Ba gwamnati bace kai kwangila ka je ka ba da cin hanci a biya ka. A'a, shi Allah zuciyarka, ikhlasinka. Shi sa Abdullahi ibn Mubarak ya faɗa wata magana mai ban ƙayi. Yace rubba amalin sagirin tukabbiruhu niyya wa rubba amalin kabirin tusaggiruhu niyya. Za ga wani aiki ƙato, a zahirin sa ƙato ne, amma niyyar da aka yi aikin ya zama mara daraja a gurin Allah. Niyyar sai ta kaskantar da aikin. Amma wani aikin za a gan shi ɗan ƙanƙane, amma sai ga yayi daraja. A to ga karuwa ta shayar da kare ruwa, wanne ya zama sanadiya a mata rahama? Kare fa ta shayar. A Qur'ani ko Allah misali ya buga da kare, za ga ba misali ba ne mai kyau. To shi sa inganta hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari da Muslim. Sannan Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin ta hanyar Aisha. Manzala sai sallama yake cewa lan yudkhila ahadan minkum amalu aljanna. Lam yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna. Babu wani ɗayan ku da aikinsa zai kai shi aljanna. Sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, ko kai ya ma'aikin Allah? Manzo Allah ya ce wala ana, ko ni, illa an yatagammadani Allah minhu bi rahmatin wa fadlin, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da falalarsa da rahmarsa. Ya shi cikin mu ba wanda zai ji cewa wai dole sai ya shiga aljanna. Balle ka zo ka rinƙe mutane ƙarya ka ce kana raba aljanna. Yanzu sai ka samu wani makakken shehi yana cewa zai ba da aljanna. To duk wanda ya ce ma ga aljanna, ka ce akar maka Allah, na haƙura da aljannan, ba na gidanka. A da gidansa bai kai aljanna ba, ya baka gidansa. Ni da dai wannan abun ya fara yin sauƙi saboda Ahlus sunna suna fitowa suna tona asiri. Amma kawai ka kalli wani ka ce ka bashi aljanna. Manzo Allah sai salama yana cewa wani dan aljanna ne, amma Allah ne yake gaya masa cewa wani dan aljanna ne. Kai ma ana ma wahayi ne. Yanzu idan ka ɗauko kisa Thabit ibn Qais, Thabit ibn Qais yana da babban murya, jahwariyyu saut, yana da babban murya shi. Lokacin da aka saukar da ayar ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la taj'alu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai dai na zuwa masallaci. Wata manzo Allah ya duba ya ce ina Thabit ibn Qais? Aka ce ba zuwa masallaci, ya ce abinci. Da ya zo, me yasa baka zuwa masallaci? Ya ce ma akin Allah, ni ina da babban murya.
Kai ko muryar ka tafi muryar kowa daɗi. Tunda Allah yake bai taɓa halittar mai daɗin muryar ka ba. Bai taɓa ba. To in zo in ne magana an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kada ku ringa daga sautin ku sama da sautin manzo Allah sallallahu alaihi. In zo kayi magana mai daɗi in yi tagongoreriya. Yace amma aikin Allah shi sa da daina zuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Thabit ibn Qais banda kai kuma ina ma bushara da aljanna. Amma Allah ne sanar da shi wani dan aljanna. Su sahabbai shi san annabi da girmama shi aljanna yake kai mutum. Yanzu Zaid ibn Dafinna kafirai suka kama shi za su kashe shi. Suka ce masa yanzu zaka so mu sake ka? Sallallahu alaihi wasallam suke sai shi. To shi sa shi san annabi da girmama shi to ba abin da yake jawa sai me? Sai shiga aljanna. Isa da Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi yasa Abdurrahman ibn Nasir Sa'di sai yake cewa a nan gurin haƙƙoƙi ne guda uku. Akwai haƙƙin da Allah da manzon Allah suka yi tarayya a ciki, shine litu'minu billahi wa rasulihi, ka imani da Allah, ka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai imani da Allah kawai ba kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to kai ba musulmi ba ne. Kamar yadda in ka ce ka yadda da Alqur'ani ba ka yadda da hadisi ba, kai ma ba musulmi ba ne. Arni ne number 1 original. To sannan akwai haƙƙi da Allah kaɗai ya shafa, manzala kaɗai ya shafa, shine wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku taimake shi sannan ku girmama shi. Wannan manzala sallama kenan. Sannan akwai haƙƙin da Allah kaɗai ya shafa, shine wa tusabbihuhu bukratan wa asila, sannan ku tsarkake Allah safiya da maraice. To wannan annabin mai kima shine fa aka ce aikinsa ba zai kai shi aljanna ba. Idan muka shiga hadisin Jabir ya ce la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljanna wala yujiruhu minan nari wala ana illa bi rahmatin min Allah. Kaga ma'anar wancan. To kaskantar da kai ka ringa jin cewa kai ba komai ba ne a cikin da'awar ba. Ita da'awa dan kana yi baya nuna cewa ka fi kowa ilimi. A'a, akwai mutanen da ba su da'awa ko da'awar su bata shahara ba, amma in ka zauna sai su shekara 10, 15, 20 suna koya ma karatu. Kai kuma da Allah bai ma wannan baiwa bai baka tarin ilimi, to kar ka ringa damuwa da ake wannan wani ya ɗaukaka, ya maganar wani ake ji. Kai ba ka yi, shi yana yi. Ta ya za a fahimci cewa ɗaukaka ku ta zama iri ɗaya? Ba zai zama ba. In kana so kai ma ka ɗaukaka, ka fito ka yi wannan da'awar tsakaninka da Allah. In Allah ya so sai ka ɗaukaka, in Allah ya ga dama ya karɓa aiki ka kuma ya ƙi ɗaukaka ka. Dan ɗaukaka ba tana nuna an karɓi aikin ka ba ne, ba nuna ka fi kowa ba ne, ba tana nuna kai ɗan aljanna ba ne. Haka Allah ya so. Na mun gane? To dole mu kasantar da hadisi. Da haka idan muka kalli hadisin Iyad ibn Himar, manzo Allah sai sallama yake cewa inna Allah auha ilayya an tawadu. Allah yayi min wahayin cewa ku dinga kankan da kai, ku dinga jiji da kai. Hatta la yafghiya ahadun ala ahadin wala yafkhar. Muna gane ha? Dole akwai Allah ne ke musu abubuwa. Shi sa duk mutumin da ke ƙari yake ganin raunin kansa, to za ga cewa ya dage da yin wasu abubuwa da za su taimake shi a rayuwarsa. Muna gane ha? Fairuz Abadi a cikin littafin Basairu Dawil Tamyiz yana magana akan shari'a. Wannan da'awar kira ne zuwa ga shari'a. Kuma yana magana akan shari'a, ya ce shari'a ta kasu gida huɗu. Ta farko ita ce shari'a ta Allah ya baka hankali da tunani. Me yasa Allah ya baka hankali da tunani? Dan kai tunanin hanyar da ya kamata ka bi. Na biyu kuma shiriyar da annabawa suke yi ta bayani, a gaya ma gaskiya, ka ji gaskiya. Muna gane? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Wa amma thamudu fa hadainahum fastahabbu al'ama ala al-huda wa hadainahum najdain. Duk wannan shiriya ce ta bayani. To sannan abu na gaba sai shiriya ta tawfiki, hidayatut tawfiq. Shine Allah ya ma tawfiki ka karɓi gaskiya. To waɗancan guda biyun, ta farko Allah yana ba kowa, a ba kafiri hankali, a ba shi tunani, a ba shi sani a wani fannin. Wannan musulmi na iya samu, wanda ba musulmi zai iya samu. Haka shiriyar bayani, musulmi na iya samu a mai bayani na shiriya, wanda ba musulmi na iya samu a mai bayani na shiriya. Amma hidayatu tawfiqi, ai ma dace, wannan ba wanda yake yin ta sai wa? Sai Allah. Ba mai yin wannan sai Allah. Shi sa zaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da ya zo ta hanyar Sa'id ibn al-Musayyib da kuma ta hanyar mahaifinsa, yake cewa yayin da mutuwa, lamma hadarat Aba Talib al-wafa, yayin da mutuwa ta zo wa Abu Talib, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fawajada indahu Aba Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira. Sai samu waɗannan mutanen guda biyu a gurinsa. Sai ya ce ayya am, ya ce ya kai dan uwan mahaifina, qul la ilaha illallah, kace la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, da zan ma hujja da ita a gurin Allah ka shiga aljanna. Sai Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya suka ce atargabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka ga kyamaci addinin Abdul Muttalib. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alai, manzo Allah na tabbatar mai da kalmar shahada, kalmar shahada. Su kuma suna maimaita wannan kalmar, suna atargabu an millati Abdul Muttalib. Da haka Abu Talib a ƙarshen maganar da ya faɗa sai ce ala millati Abdul Muttalib, ni zan mutu ne akan addinin Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, yake cewa la ilaha illa Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha ank, sai na nema ma gafara matuƙar ba hana. Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen, baya kamata ga annabi da waɗanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai. Wannan ayat ta sauka akan, sannan kuma sai Allah ya saukar akan Abu Talib, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To wannan shiriya ce ta tawfiki, shine annabi baya yi. Ma'ana annaba ba sa yin shiriya su ma dace ka zama shiryayye, annaba ba sa wannan. Amma shiriya ta bayani suna yi. Shi san zaka hada hayar laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, da kuma wacce wa kadhalika wahayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To wannan manzala yana shiryawa zuwa tafarki madaidaici, shine hidayatul bayani. Amma innaka la tahdi man ahbabta, wannan kuma hidayatul tawfiqi. Muna gane ha? To wannan haka ake son mutane su ta yin da'awa. Kuma tunda za gane da'awa ta zama dole, ka kalli fassarar da sayyidina Abubakar yayi wancan ayat da ke cikin suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Aya abin ta faɗa a larabci shine ku lizumci kanku, wanda ya bata ba zai cutar da kuma inda kun shirya. Amma sai na Abubakar ya ce innakum taqra'una hadhihi al-aya wa lam tafhamuha, kuna karanta wannan ayar ba ku fahimce ta ba. Yace abin da manzo Allah ya fassara mana shine idza ra'aytumudh zalima wa lam ta'khudhu ala yadayhi aw shaka Allahu an ya'ummakum bi ikabin minhu. Idan ga azzalimi yana zalunci ba ku hana shi ba, to Allah ya kusata Allah ya game ku gaba ɗaya da azaba. Sai aka ce wannan ayat tana nufin ayi umarni da kyakkyawa, ayi hani ga mummuna. Muna gane ha? To da haka dai dole sai an yi da'awa. Kuma iya daga cikin amfanin da'awa hadisin da ke cikin Bukhari, hadisin An-Nu'man ibn Bashir. Manzo Allah ce misalin waɗanda suke tsaye akan hanyar Allah, dokokin Allah, da wanda kuma suke zai kewa dokokin Allah, wannan ba sa laifi, waɗannan suna yi. Yace kamathali qaumin istahammu ala safina, kamar mutane da suka yi ƙuri'a a cikin jirgi, suwaye za su hau sama, suwaye za su hau ƙasa, wasu suka zo suka ɗauko ƙasa, wasu suka ɗauko sama, kowa ya shiga. To su na ƙasan in za su ɗebi ruwa Sai sun tako sun zo sama, sannan sai su ɗiba. Kaga suna yawan taka na sama kenan. Suka ce kai, wannan mutanen mun takura musu, ya kamata mu kula da haƙƙinsu. Kawai wannan jirgin mu huda shi ta ƙasa. Jirgin ruwa fa, in an huda ta ƙasa ai ruwa zai shigo duk sai ku dilmiye. Mu huda shi ta ƙasa mu huta, mu daina takura musu, kawai mu ringa ɗebowa. Zala ya ce in sun hana su za su tsira gaba ɗaya. In ba su hana su ba kuma, to kuma za su halaka gaba ɗaya. Dan jirgin ruwan zai cika. Kuma shi wa'azi amfaninsa shine ka samu uzuri a gurin Allah, kuma Allah ya shirya da wani ta hanyar ka. Da wannan suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida? Sai suka ce mai ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muna yin wa'azi ne dan ba da uzuri a wajen Ubangiji, dan kuma su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Al-mas'alatu ar-rabi'a, mas'ala ta biyar, as-sabru 'ala al-adha fil ilmi. Mana bayan kayi ilimi, kayi aiki da shi, kana kiran mutane zuwa gare shi, to sai kayi haƙuri dan ibtila'i zai biyo baya. Malam ya ce ar-rabi'atu, mas'ala ta huɗu, as-sabru 'ala al-adha fihi, yin haƙuri a cikin yin ilimi da aiki da ilimi da kira zuwa ga ilimi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala bayan bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr. Allah ya ce na rantse da al-asr. Malamai suka ce sun faɗa al-asr da ma'ana ta kai 10, amma wasu tafi shahara shine ko dai Allah ya rantse da lokacin sallar la'asar saboda muhimmancinsa. Shi sa inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum sallar la'asar ta wuce shi, ma'ana ba dalili, to kamar ya rasa, fa ka'annama autara min ahlihi wa mali ko wutira min ahlihi wa mali, kamar ya rabu da iyalinsa ne da dukiyarsa. A ce yanzu kana da kuɗinka da kake juya na kasuwa, kana da mata da 'ya'ya, kawai ka wayi gari babu wannan jarin, ba dukiyarka kwata-kwata, sannan kuma babu iyalin. To irin wannan asara idan ka yi ta, to ya ce daidai da sallar la'asar idan ka rasa. Wannan hadisi ma ya ce in ka rasa sallar la'asar lokacin ta fita babu dalili, to ayyukan ka sun ɓaci. Shi yasa tana da muhimmanci. Allah ya ce hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. As-salatu al-wusta, hadisin Bukhari da Muslim sun bayyana mana menene as-salatu al-wusta. Abin da ya same shi ne as-salatu al-wusta shine sallar la'asar, sai zababbe sallah. To bayan Allah ya ce lallai dan adam yana cikin asara, ma'ana jinsin dan adam, alif da lama istigraqiyya ce, duk wani dan adam da ka sani yana cikin asara. Da Allah iya nan ya tsaya da duk mun yi asara, amma sai aka samu istisna'i. Allah ya ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, wa tawaso bil haqqi, suka yi juna wasicci da gaskiya, wa tawaso bis sabri, suka yi juna wasicci da haƙuri. To bayan imani da aiki da imani da kira, ai wannan sura duk su tada ga imani nan, su ne hanyar shiga aljanna. In dai kana so kai asara, su ne imani, aiki nagari, kira zuwa ga gaskiya da kuma haƙuri akan abin da zai biya. Shine matsalar mutum. Imam Shafi ya ce law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Da a ce babu wata sura da Allah ya saukarwa bayansa a matsayin hujja sai wannan sura ta suratul asri, da ta ishe su. A wata maganar da wani lafazin, law tadabbara nasu hadhihi sura la wasi'atuhum, da mutane suna yin tintintini a cikin wannan surar da ta ishe su rayuwa. Wannan magana tana cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah da littafin Al-Istiqama da kuma At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an. Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, ya ce a cikin littafin sai ya ce babul ilmi qabla al-qawli wal amali, babun da ya magana akan yin ilimi kafin magana da aiki. Ka fara yin ilimi, sannan sai aiki da ilimi, sai kira zuwa ga ilimi. Dalilin Imamu al-Bukhari shine faɗin Allah ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Shi hujjarsa a nan gurin, kafin a kira ka ga kalmar shahada sai aka ce fa'lam, kai sani, annahu la ilaha illa Allah, yadda sha'anin yake babu abun bauta sa bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Da ka ita kalmar la ilaha illa sai ka fara yin sani kafin furta ta. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Amma sai ya ce fa ba da bil ilmi, sai Allah ya fara da ilimi qabla al qawli wal amali, Kafin magana da kuma aiki. Kaga ilimi na da matuƙar muhimmanci. Duk wannan dambarwar da ake yi, ai matsala ce ta ilimi. Amma abin da zai baki mamaki, yanzu a Najeriya fa, jahili ne zai defining laifi kuma ya ce ga hukuncinka. Wai jahili ne zai ce ma abu kaza an faɗa wa annabi magana. Jahili zai faɗa kuma ya ce wannan shine hukuncinka. Wanda zai gane a nan gurin akwai taɓa janabin annabi ko babu, sai malami. Malamai ne suke yi. Shi sa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ma'ana kuma da shi zuwa ga Allah da manzo Allah, kuma da shi zuwa Qur'ani ga sunna. Waye san Qur'ani da sunna? Shine malami. Amma yanzu a Najeriya, musamman a Kano, jahilai ne suke so su ce su za su yanke hukunci, wane ya zagi annabi ko bai zage shi ba, wane ya taɓa darajar annabi ko bai taɓa darajarsa ba. Su kuma nasu da za a yi masa, an nemi a zauna da shi dan kar abin ya zama matsala yake. Da ƙarshe aka haɗa shi da malamai, ba da jahilai aka haɗa su. Kuma malaman nan suka ƙure shi har ya janye, magana ta wuce, yazo ya ce bai janye ba. Sai aka shi kotu, kotu kuma ta yanke masa hukunci. Kuma bayan an saurare shi akan ka'idar, muna da ka'ida na principle ɗinmu na justice na audi alteram partem da kuma nemo judice in causa sua. Na farko dole a jika, kuma duk wanda yake da interest a case din ba zai zama alƙali ko wanda zai jagoranci abubuwa ba. Duk aka ba shi wannan damar, sannan aka yake hukunci. Sun dage, dole sun dage ba, dole sai an samu masa dan uwa, ko ba za a samu ba. Da izinin Allah ba za a samu ba. Amma tare da wannan, ƴan uwa, dole mutane su ringa gane manzala sallama ba gama garin mutum ba ne. In za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu. Shi yasa duk wanda suka yi karatu a zaure sun san a zaure ba a cewa annabi ya mutu, ko ana faɗa, sai dai a ce yayi wa fati ko ya faku. Haka ake cewa, yayi wa fati ko ya faku. Saboda duk magana da zaka faɗa game da annabi sallama sai da ladabi a kanta, saboda ba irin kowa ba ne shi. Wani sai zo ya ce wai annabi mutum ne. Eh, mun yadda Allah ya shi a cikin jinsin mutane, amma irin ka a'a, ba irin ka ba. Kai kana ƙarya, shi baya ƙarya. Kai za ka iya cin amana, shi baya cin amana. Kai kana laifi, shi baya laifi. Shi kullun gani yake a cikin ni'imar Allah yake, kai kuma kullun gana ganin akwai abin da Allah bai ma ba. Ya za ka da kanka da shi? Manzo Allah idan ya juya baya zai kabbara sallah, yana ganin daga ta baya, hadisai ingantattu, yana ganin na bayansa wanda ya dan zamo da wanda ya kauce. Kai kana yi? Ba ka yi. Manzo Allah na mai wahayi, kai ba amma wahayi. Yana da khasa'is, kai baka da wani khasa'is. Manzo Allah ɗabi'unsa gaba ɗaya alqur'ani ne, kai ɗabi'un ku duka qur'ani ne. Manzon Allah, dukkan annabawa da za su dawo wannan zamanin sai sun zama daga cikin mabiyansa. To kai wa mabiyanka? An go kuma akwai wanda ba su yarda da kai ba. Duk malanta ko kana limamin juma'a an go akwai wanda ya gani kai shashasha ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi kowa ya yarda da shi. Kai har arna sun yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Arna suna faɗa cewa as-sadiqul amin. Wani bawan Allah da ya rubutu akan mutane 100 wanda suka fi kowa kima daraja, ai ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma yayi bayani kuma ya ce problem ɗin da duniya take ciki, da za a samu annabin musulunci a bashi kofin shayi, kafin ya gama shan kofin shayin nan ya gama warware matsala. Kai kuma matsalar ka da matarka ma yanzu ta kici ta kici ne wajen shekara 2. Amma ga lokaci wai da kai da annabi ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Eh, Allah ya yi shi a cikin jinsin ɗan adam, kuma ai ka san ko a cikin gidanku akwai wanda ya fi ka. A cikin gidanku ma akwai wanda kai da shi ba ɗaya ba ne. Wani ya fi ka a shekaru, wani ya fi ka a haddan Qur'ani, wani ya fi ka a ilimi, wani ya fi ka a boko, wani kuma ya fi ka a kuɗi. Kaga duk tilawa kan ya fi ka kuɗi kuma ai dole. Haka rayuwa take. Manzala sallama shi kuma ya fi kowa, duk halittun Allah ya fi kowa. Ya fi annabi Adam, ya fi Annabi Musa, ya fi annabi Isa, ya fi annabi Dawud, ya fi Annabi Ibrahim, duka ya fi su. Shi sa annabawan Allah an gama ware su, to waɗanda suka fi kowa kima su ne ulul azmi minar rusul. A zance mafi inganci su biyar. A cikin biyar ɗin nabi sun fi shine annabi da Annabi Ibrahim. To shi kuma Annabi Ibrahim, manzo Allah yana saman sa. Kai ko yanzu a unguwar kuma ka san akwai wannan ya fi ni tsoron Allah, ya fi ni ilimi, ya fi ni a wajen Allah. Shi kuma manzo Allah duk duniya babu wannan, ya fi kowa. Haka in za ka yi magana da shi dole sai da dabi, dole sai ka kimama, sai ka zaɓi lafuzzan da suka dace. Ko mahaifinka yanzu za ka yi magana sai ka zaɓi lafazin da ya dace, haka ne ko ba haka ba? To manzo Allah sallallahu alaihi shi ya fi cancantar ka samu lafazin da ya dace ka kira shi da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala fa, kullun na sha faɗa, Sai da ya koya mana hatta kiran annabi yadda za mu kira shi. Duk inda ga Allah ya sa harfin nida, ya kira annabi da ya kaza ko ya ayyuhal kaza, to za ga baya kiransa ya Muhammad, ba zai ci haka ba. Tare da annaba da yawa yayi ya Nuhu, yayi ya Musa inni istafaituka bi risalati wa bi kalami, yayi wa qulna ya Adamu uskun anta, ya Nuhu bi salamin minna. Duk ya kira su ya Isa, ya kaza, ya Ibrahim, arid an hada, duk ya kira su da wannan. Amma shi bai taɓa kiransa ba sai dai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital, ya ayyuhan nabiyyu, sai ce jahilul kuffar wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Haka yake kiransa. Ko ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko ce ya ayyuhar rasul la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ko ya ayyuhal muddathir, ko ya ayyuhal muzammil. Da haka baya kiransa da sunansa. To Allah ma ya koya mana yadda za mu yi ladabi. Mutane suka ki zuwa yaƙin Tabuka, suka zo suka ba manzon Allah uzurin ƙarya. Da Allah zai ce me yasa kai da su, dan Allah ya tabbatar mai ba laifi ba, sai da ya gabatar da kalma ya ce afallahu anka, sannan ya ce lima adinta lahu. Amma kai sai dai a ce ma lima talbisuna al-haqqa bil batil, lima takfuruna bi ayati Allah, lima taquluna ma la taf'alun. Kawai tambayar ka za a yi, inda ansa shikenan, in ba ansa ka shiga garari. Amma shi sai da Allah ya ce afallahu anka. Wannan lafazin yana da daɗi wallahi. Yace ka sani tun dacin Allah ya ma afwa, baka laifi. Wa'annan ba su da gaskiya, lima azinta lahu. To da haka maganar da zaka gaya wani gama gari, kuma wani kuskuren da yake sai ya ce ko Inyasi ko Tijjani, kuma a matsayin ka na Ahlus Sunna ba kai da su ba, wai da ƙarshe ya ce wai ko manzan Allah. Kaga na ai rashin kirki ne. Ka kirkiro mutane guda biyu da kai a aqida ka baka yarda da su ba, kuma ka sako annabi a ciki. Ba a yin haka. In zaka ce ba a yi wa waliyai sujuda, ba a yi wa wani kaza, ba su cancanta ba, sai dai ka ce ba a yi wa annabawa, amma kar ka ce ko annabi, wannan kaskanci. Na lamarin ga samun choice of words, muna faɗa kalmomin da su ne suka dace. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan da kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan liman ne sallah.